Labaran. Rundunar sojin Isra'ila ta ce za ta zafafa ruwan wutar da take yi a zirin Gaza wanda ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas gabanin shirin da take na kutsawa yankin ta ƙasa, a inda hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya ke gargaɗin kasancewar matsalar jinƙai a yankin na Falastinawa. Kashin farko na kayan agaji sun isa wannan yankin da aka wa ƙawanya daga Masar a jiya Asabar. Amma an bayyana manyan motocin dakon kayan makare da kayan agaji da aka bari suka shiga wannan yankin a matsayin ɗigo a cikin teku, duba da bukatun mazauna da suka kai miliyan 2.300. Akalla Falastinawa 4,137 ne suka rasa rayukansu a ƙarƙashin hare-haren jiragen saman sojin Isra'ila kan yankin birnin zirin Gaza, kamar yadda ministan kiwon lafiyar gwamnatin Hamas ya sanar a kwana na 14 da somawar rikicin. Haƙila yau hare-haren sun yi sanadiyar jikkatar Falastinawa 13,162, kamar yadda sabon sakamako na ƙungiyar Hamas ta fitar ya nuna. Ƙasashe 31 ne da ƙungiyoyi wato da ƙungiyoyin ƙasashen duniya ke halartar taron neman zaman lafiya na birnin Alkahira na ƙasar Masar, wanda aka fara jiya Asabar da zummar neman mafita ga yaƙin yankin Gaza tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas ta yankin Falastinawa. Manufar da ƙasar Masar ke son cimmawa a wannan zaman taro da ita ce hana rikici yaɗuwa ya rikiɗe zuwa na yankin Gabas a Tsakiya baki ɗaya. Nawaz Sharif, wanda ya yi firaminista a ƙasar Pakistan har karo uku, ya kawo ƙarshen hijirar shekaru 4 da ya yi ta kashin kansa a ranar Asabar, inda ya koma gida ya kuma ƙaddamar da dawowarsa fagen siyasar ƙasar a wani gangami da ya samu halartar dubban magoya bayansa gabanin babban zaɓen ƙasar da zai gudana a shekara mai zuwa. Pakistan na fuskantar matsalolin da suka hada da na tsaro, tattalin arziki da siyasa gabanin babban zaɓen ƙasar da aka matsar da shi zuwa watan Janairun shekarar 2024, a yayin da babban abokin hamayyarsa Sharif a watan hamayyar Sharif Imran Khan yake garkame a gidan yari.
RFI.
Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kwamandan rundunar sojin Faransa a yankin Sahel, Janar Eric Ozani, ya ce dakarun ƙasar 1,500 za su kammala janyewa daga jamhuriyar Nijar a ƙarshen watan Disamban wannan shekarar, kamar yadda shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya sanar a watan da ya gabata. Ozani ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da hafsan sojin Nijar, Kanar Mamman Sani Kiyawu. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi kira da a saki gwamman masu zanga-zangar da aka kama biyo bayan gangamin da matasa suka yi a shekarar 2020 a game da cin zarafin da 'yan sanda ke yi a Najeriya, wanda aka wanda aka walakabi da EndSARS. A ranar 20 ga watan Oktoban shekarar 2020 ce jami'an tsaro da suka hada da sojoji da 'yan sanda suka buɗe wa masu zanga-zanga wuta a ƙofar shiga unguwar Lekki da ake kira Lekki Toll Gate, abin da ya sanadin mutuwar da dama daga cikinsu. Burkina Faso ta ɗore ma wasu 'yan jarida biyu a kurkuku biyo bayan wallafa wata makala a cikinta da suka zargi ministan tattalin arzikin ƙasar da daraktocin ma'aikatan haraji da na kwastan da batar da wasu kuɗaɗe a mulkin rikon kwarya da rashin ba da haske dangane da sha'anin da ya shafi tafiyar da kamfanin haƙar zinari na M Gold Iskani. An samu edita da ɗan jaridar da ya rubuta makalar da laifin haɗin baki wajen rubuta labarin ƙarya, inda kowannensu zai biya tarar sefa miliyan 1 tare da ɗaurin talala.
RFI.
Ƙungiyoyin fararen hula da ke da'awar ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Sudan sun fara taron su a Addis Ababa, babban birnin Habasha. Taron da ya samu halartar ƙungiyoyin siyasa masu ɗauke da makamai da masu watan kare demokaradiyya da ƙungiyoyin ƙwadago. Taron na zuwa ne bayan da aka kwashe sama da watanni 6 ana gwabza yaki tsakanin rundunar sojin Sudan da dakarun kai ɗaukin gaggawa ta RSF. Yaƙin da aka fara a Khartoum, babban birnin ƙasar, ya kuma bazu zuwa sauran sassan kamar watan sassa kamar Darfur da Kordofan, lamarin da ya sanadin mutuwar dubban mutane tare da daidaita sama da miliyan 4. Wani shahararren ɗan jarida a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo wanda ke fuskantar tuhuma a gaban kuliya game da wata makala da ya rubuta wanda ke zargin cewa masu leƙen asiri ne suka kashe wani ɗan siyasa daga ɓangaren 'yan adawa, ya yi watsi da zargin da ake masa. Labaran kenan, sai kuma je ga shirinmu na
Sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tarihin Afirka.
Inda muke baku labarai dangane da wasu fitattun mutane a nahiyar. Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi.
A matsayina na mamba a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kuma wanda ya fito daga nahiyar Afirka, rashin samun halin taimakawa don magance wata matsala ba yana nufin wai mun amince da abin da ke faruwa ba. Amma sai in ce maka, lalle mun gaza sauke nauyin da ya rataya a kanmu.
Tabbas kun gaza, saboda rundunar samar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Ruwanda, Muniyar, ta kasa tsayar da kisan kiyashin da ya wakana a shekara 1994 a duk faɗin ƙasar. A matsayinsa na mataimakin magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan wanzar da zaman lafiya, yana magana ne kuma bisa dukkan alamu al'amurra sun fi ƙarfinsa ko kuma sun wuce saninsa. Lura da yadda kashe-kashen suka gudana ba tare da majalisar ta agaza ba. Hasali ma dakarun ƙasa da ƙasa janyewa suka riƙa yi daga Ruwanda ana tsakiyar wannan tashin hankali. Sannu a hankali ƙungiyar 'yan tawayen FPR ta fara samun nasarar dakatar da waɗannan kashe-kashe, musamman a cikin yankunan da ke ƙarƙashin kulawarta. 'Yan tawayen sun shirya mayar da wani gagarumin martani ta hanyar amfani da makamai. Daga yanzu dai ba 'yan ƙabilar Tutsi ne ke gudu ba, a'a, 'yan Hutu ne yake neman tsira da rayukansu saboda ƙarfin ƙungiyar ta FPR da ke da cikakken tsari kuma take samun nasarori a farmakin da take kaiwa. Lalle ramuwar gayya ba kyau, saboda suna nuna ba sani ba sabo a har-haren da suke kaiwa kan 'yan ƙabilar Hutu. Jean-Marie Michombe na cikin 'yan tawayen FPR da ke barikin CND a birnin Kigali.
Yana da kyau a riƙa tantance yadda lamura suka faru. Ba na zaton cewa wannan ita ce manufar ƙungiyar FPR, amma ina iya cewa ƙungiyar alhaki ya rataya a wuyanta, saboda ita ce ke ɗauke da makamai a lokacin. Dole ne a bambance matsayi da rawar da 'yan siyasa waɗanda suka goyi bayan kashe-kashen da waɗanda ba su da hannu a ciki. Wasu daga cikinsu sun jima da barin gwamnati da sauran mukamai na hukuma. Ba abu bane mai wuya a iya tantance kusoshin 'yan siyasa da suka tsara wannan kisan gillar.
Wato dai kana nufin cewa ƙungiyar 'yan tawayen FPR na da wani reshe na siyasa da na mayaka da ake kira APR.
Haka ne, kuma ina ganin APR ce ya kamata a ɗigawa ayar wannan tambaya, saboda a lokacin Paul Kagame ne ke jagorancin sashen mayaka na APR, domin kuwa a lokacin gabashin Congo na zama babbar barazana ga tsaron Rwanda. Lura da irin ɗimbin mayaƙan da suka yi sansanoni a can. Amma tun farko, tunanina shine mu mayar da hankali ga yakar waɗannan dakaru da ke zame mana babbar barazana. Sai dai abin da muka zata ba shine muka gani a filin daga ba. Musamman farkon abin da muka gani a harin sansanin Kibero, sansani da ke ƙunshe da fararen hula ƙarƙashin kulawar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato HCR. Amma duk da haka, sai da Paul Kagame da dakarunsa suka afka a cikinsa. An kashe ɗimbin mutane a wannan wuri. Akwai wani kanar mai suna Iningira da yanzu aka ƙara masa girma zuwa janar lokacin aka kafa kotun bincike. Shi kaɗai ne aka tuhuma da wannan kisa, amma har yanzu shi ma ba abin da aka yi masa.
Gerard Gaimar tsohon babban alkali ne a Rwanda, wanda kuma aka so naɗawa a matsayin ministan shari'a na gwamnatin rikon kwaryar ƙasar.
Tun bayan da ƙungiyar 'yan tawayen FPR ta karɓe iko, babu batun bayyana ta'asar da dakarunta suka yi a bainar jama'a a Rwanda. Idan har kuka yi gigin yin muhawara a kan wannan batu, to nan take za a jefa mutum a gidan yari kamar yadda ya faru ga uwar gida Ingabire, ko wataƙila ma a kashe mutum. Ina iya cewa wannan kisan irin na rashin imani da aka yi wa 'yan kabilar Hutu shine batun da ya kamata a warware a yanzu. A sani na da kuma ra'ayina shine babu wani kokwanto kan cewa lallai an aikata laifin. Tabbas abu ne da aka aikata na kisan gilla da aka yi wa 'yan kabilar Hutu a ƙasar Rwanda da kuma Congo. Waɗannan kashe-kashen an yi su ne ba adadi.
A watan Yulin 1994, bayan dogon lokaci ana wannan rikici inda har ƙungiyar 'yan tawayen FPR ta samu nasarar karɓe iko da ƙasar Ruwanda baki ɗaya. An lissafa sama da mutane miliyan 1 da aka kashe, yawancinsu 'yan kabilar Tutsi. Kimanin mutane miliyan 4 ne suka gudu zuwa ƙasar Zayir da a lokacin ke ƙarƙashin jagorancin Marshal Mobutu.
Wanda matsin lambar ƙasashen yamma ya sa ala dole ya buɗe iyakar ƙasar da miliyoyin 'yan gudun hijira. A wannan lokaci ne ƙungiyar 'yan tawayen FPR ta ayyana kawo ƙarshen yaƙin, kuma lokacin ne yawancin al'ummar duniya ta samu cikakken labarin bala'in kisan gillar da ya faru a wannan ƙasa. Yayin da ƙungiyar 'yan tawayen FPR ke neman kama waɗanda suka kitsa kisan kiyashin a Rwanda, wasu sun samu mafaka a ƙasar Zaire makociya, yayin da sauran 'yan ƙabilar Hutu da suka tsere sakamakon gusowar 'yan tawayen FPR sun kasance a cikin sansanoni na 'yan gudun hijira a Zaire, inda cutar kwalara ta ɓarke. Ranar 8 ga watan Nuwamba 1994, wani ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 955 ya amince da kafa kotun hukunta masu hannu a kisan kiyashin da aka yi a Rwanda, wato kotun da ake kira da suna TPR.
Monsieur Jean Kabanda, il vous est reproché.
Jean Kabanda, an same ka da laifin kisa da cin zarafin 'yan kabilar Tutsi. Wannan babban laifi ne na neman shafe wata kabila daga doron ƙasa. Wannan kuma shine kisan ƙare dangi. Shin ka amince da aikata wannan laifi ko kuma a'a?
Plaidez-vous coupable ou non coupable?
Je plaide coupable.
Na amince da aikata wannan laifi.
Jean Kabanda da ke matsayin firaministan riƙon ƙwarya ya karɓi laifin kitsa kisan kiyashin akan kabilar Tutsi. Don haka kotun hukunta laifukan kisan kiyashin Ruwanda ta yanke masa hukunci. Kusan kashi 3 cikin 4 na mambobin gwamnatin riƙon ƙwarya sun shiga hannun sabbin magabata. Ministoci da dama na tsohuwar gwamnati an same su da hannuwa dumu-dumu cikin wannan aika-aika ta kisan ƙari dangi. Duk da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa kotun hukunta masu laifi a Ruwanda, to amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa bayar da bayani game da dalilan da suka sa ta gaza hana faruwar wannan ta'asa a daidai lokacin da take da ɗimbin dakaru waɗanda ke aikin wanzar da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Shugaban rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Janar Dallaire, wanda ya ce matsin lamba daga shugabanninsa na sama ne ya sa aka samu kurakurai a cikin ayyukansa, ya kuma fito fili ƙarara inda ya ziri shugabanninsa da ke birnin New York da cewa:
Tun lokacin da na lura ana raba wa fararen hula makamai ba a kan ka'ida ba, na so in ɗauki mataki a kai. Amma ina da shugaba, wato Janar Gerard Barry, ɗan ƙasar Canada, wanda nake miƙa wa duk wani rahoton ayyukan da nake gudanarwa. Suna ganin cewa da yake fararen hula ne ake baiwa makaman, hakan ba zai kasance mai haɗari ba. Duk da irin ƙwarewar da nake da ita da kuma daɗewa ta a Afirka, amma suka yi watsi da rahotannin da na bayar. Amma a ƙarshe dai rahoton da na aika game da wannan matsala da irin abin da ka iya biyo baya shi ne ya zama gaskiya.
Wannan zargi da aka yi wa magabatan na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York, shugaban da ke kula da ayyukan wanzar da zaman lafiya bai yarda da shi ba. Ga dai abin da Mr. Kofi Annan ke cewa.
Tabbas Janar Romeo Dallaire amini ne a gare ni kuma ƙwararren hafsan soja ne. Lokacin da ya aike da rahotonsa, ya yi bayanin cewar wataƙila akwai tarko a cikin wannan tsarin na baiwa fararen hula makamai. Sannan shi baya da halin sanin ainihin abin da ake kitsawa. Lokaci kaɗan bayan wannan bayani nasa ne aka hallaka dakarun ƙasar Belgium 10. Ƙasashe mambobin majalisar ba shirye suke a lokacin su ƙara aikawa da dakaru zuwa Rwanda ba. A fahimta ta, Majalisar Ɗinkin Duniya hawa biyu ce. Akwai ƙasashen da ke cikin kwamitin tsaro masu kujerun dindindin a majalisar, waɗanda suke naɗa babban magatakarda tare da bashi dakarun da yake buƙata don gudanar da ayyukansa a ƙetare. Akwai kuma majalisar ita kanta, inda magatakarda ne ke shata jadawalin ayyukan da za a gudanar. Game da ƙasar Rwanda kuwa, akwai matuƙar wahala a canzawa manyan ƙasashe ra'ayi akan buƙatar da ake da ita. Saboda rikicin Rwanda ya zo ne bayan wanda aka fuskanta a Somaliya. Bayan kakkaɓo jiragen yakinta, ala dole Amurka ta gaggauta janyewa daga Somaliya, kuma sauran ƙasashe suka bi sahunta. Game da Rwanda kuwa, a lokacin da ake ganin komai na tafiya da kyau ne, sai kwatsam ƙasar ta ruguje. Don haka babu ƙasar da ke son aikawa da dakarunta irin wannan yanayi, duk da cewa mun nemi ƙasashe da su ƙarfafa sojan da ke can.
Wannan tashin hankali na Rwanda wanda ya haddasa mutuwar mutane sama da 800,000 ya bakanta rayukan ƙasashen duniya da dama, ciki har da waɗanda ke da hannu cikin rikicin. Shanar Dallaire, wanda ya jagoranci dakarun majalisar a Rwanda wato Muniyar, yana mai cewa.
Wani lokaci nakan yi mafarkin 'yan ƙasar Rwanda da aka kashe na kirana. Yawanci ana zaton cewa na yin fatalwa ne don shiga ruhin waɗanda ke raye da nufin ci gaba da rayuwa tare da su a nan gaba.
Wannan dai magana ce ta mafarki. Shin me kake iya tunawa da shi a game da wannan mummunan tashin hankali? Waɗanne irin hotuna kake gani a cikin kanka idan ka tuna da wannan tashin